Akwai mutanen fa da su fa ba sa son abu mai arha fa. Wata mata a nan Abujan nan taku take kawo kaya, ta ce ta ji wa'azi, an ce tsawwalawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ji kan mutumin da yake a ɗan sauƙaƙawa a kasuwa. To ita Dubai take zuwa ta shiga wani lungu, ba ta tsaya, sorry, UAE take zuwa, ba ma ta tsayawa a Dubai. Sharja za ta shiga, wani lokacin ta shiga Abu Dhabi. Irin material ɗin da ba a kawo su nan, shi ta za ta je ta samu, sai ta sawo kawanta 20, 50, 70, ba za ta siyar a ko'ina ba. Tana da alaƙa da hajiyoyin Abuja, za ta kai musu na 50 ɗin nan garanti 150 za ta ce, na 80 240,000 ne. So uku take linka ribarta, kuma tana siyarwa a haka. Da ta ji wa'azi sai ta ce bari ta sassauta, ta ce yanzu bari rabi za ta dinga sa riba. Duk kayan 100,000, 150 za ta siyar da shi. Na 50,000 wanda ta siyo 50, bayan ta ɗora cost ɗin shi da komai, za ta siyar nawa? 75. Shola da ta zo ta fara bin kwastomominta, da ta ba su ce, "Eh, wannan ma mai kyau ne wallahi, sabon kawowa ne." A yayi kyau, nawa? Ce 75,000. Ce a wannan ba mai kyan bane. Ha, in ta kai waɗannan ma nawa? 100,000 da a wannan ba mai kyan bane. Kuma wallahi ta ce irin su ɗin ne dai wanda take siyar musu na da 300, 400. Shi ne ce to yanzu ana gafata malam, ya za a yi da wannan wa'azin? Ina neman rasa kwastomomi na. Nace a riƙe kayanki, riƙe kwastomominki, waɗannan na Abuja ne, daga bakin bututun suke samu. Wannan abun ba haramun bane balle a ce ki bari, falala ce, ko ba haka ba? Tunda falala ce, a hanyoyin lada suna da yawa. Ni dai anan na bata fatawa, na ce in dai ni tsada suke so a siyar musu, siyar musu da tsada. Ai suna shiga first class da business class ma. Jirgin da za a hau daga nan zuwa Dubai naira miliyan 1.800, su za su biya miliyan 9. Saboda me? Saboda ba sa so su haɗu da talaka. Wani ma zai biya miliyan 25 ya shiga first class shi kaɗai, daga bakin airport kun rabu, ha za fi raƙu kenan, ko ADC ne da shi, sai kuma an sako an fito. Kuma haka yake biya, kuma ko kyauta ka bashi economy ba zai shiga ba. Saboda me? Saboda shi wannan value din yake nema. Tun ita ba ta neman mai arha, don me kuma kina so ta siyar, don me zaki siyar mata da arha? Yi musu tsada. Amma niyyar da kika yi, duk wannan rabawar da zaki, maimakon linkawa uku kika ce linkawa ɗaya zaki yi, to yanzu sauran linki biyun ki aika shi ƙauye, ki je ki ta abubuwan alkhairi, kina ta tallafa wa matasa, kina ta tallafa wa mata suna sana'o'i. Wallahi za ki samu lada a nan akan ki yi wa matan Abuja arha. Ni dai haka na bata fitawa. Kuna tare da ni a fata wannan? Yawwa. A to ai mazan ma haka suke yi wasu daga ciki alaji. Akwai wani shi ma lokacin da na bada wannan, an tashi a karatu, na taɓa bada wannan labarin, ko zone 6 ne shine, ina ga 'yan kasuwar Wuse Market ɗin nan. Yace ai to ala gafarta malam, yace wa shi ma fa ya taɓa faruwa da shi. Yace shi lokacin da ya zo garin nan, kafin ya buɗe shago, yadda yake yi, irin yaduna yake ɗauka masu kyau da shaddoji, yana bin offices offices. Suna ga akwai irin wannan ko? To wannan yake yi. To in ya kai yana ɗan musu, yana siyarwa da tsada, sai ake son kayansa, saboda ya iya zaɓo kala da kuma yanayin zane mai kyau, sai ya siyar da tsada. Da ya ɗan ji wa'azi sai ya sauƙaƙa. Ya ce wallahi karan farko da ya je, wanda ya samu a zuciyarsa da yana ɗagawa da ya bashi, ya ce nawa nawa wannan? Ya ce kowanne yadi ɗaya 12,000. Ya ce aba mai kyan bane? Ya ce eh, akwai mai kyan. Kawai ya ɗauko ɗan uwansa a dila ɗaya, ɗan uwansa the same a dila ɗaya. Ce wallahi kawai da na nuna, na ce yawa ce yawa, to kaga ga original ɗin, wannan shine original. Yawa, yace taɓa mana ka ji, baka ji naushin su ma ba iri ɗaya bace? I wallahi. Yace santsin su ma ba iri ɗaya bace? Gaskiya ne. Shi nawa nawa? Yace kowanne ɗaya 35,000 biyar. Yace in ka mun yadi uku, abun nan yadi huɗu huɗu guda biyu, kala daban-daban. A nan shi ma a Wuse Market. Da haka ya ce da wannan ribar ina ga daga nan ma watakila ya buɗe shagon, ya bar wannan yawon offices ɗin, ya zama yanzu shi ma oga mai zaman kansa. To don haka riba ba ta da iyaka, mu gane wannan, riba ba ta da iyaka, amma dai an fi so a sauƙaƙa. Ni kuma na ce a sauƙaƙa wa wanda suke buƙatar sauƙaƙawa. Kada ka sauƙaƙa wa wanda suke zuwa su biya business class Su biya first class, ruwa ba za su sha inda ake siyarwa 200 ba, sai sun je inda za su siya a Hilton ko Fraser Suite ko sauran 3 da 4 star hotels. A nan za su je su siya duk inda suka je, a kawo musu su ci buffet 100,000, 60,000, 70,000, su kwana ɗaya 400,000, 500,000. In suka fita Dubai duk kwana ɗaya dala 1,000, 1,100,000 kwana ɗaya. Kuma shine za ka zo kamar sauƙi a kayanka. Ka siyar da tsada ka ci riba, ka siyar da daraja a kansa ka ci riba, ka je ka taimaka wa 'yan uwa a ƙauye. Ni dai fahimta ta kenan, wallahu a'ala wa alam. To waɗannan.